Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar, hakan na ba ku daman samun sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci da mun ɗora daga nan Muryar Arewa TV. Zaɓen jihar Kano yana tangal-tangal, wadda Abba Kabir Yusuf ya ci, wato ɗan takarar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi. Al'amarin da ya ɗauki hankali kuma ya jawo cece-kuce biyo bayan lokacin da a wato ainihin INEC da kuma wato yanayin al'amuran da suka tafi dangane da yanayin zaɓen, cece-kuce tare da ƙalubalen da suka biyo baya. Daga cikin manya-manyan ƙalubale da aka fuskanta kuma ake kan fuskanta har wannan lokacin, biyo bayan wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamna mai ci na yanzu, wadda ya yi bayani akan cewar INEC ta fidda sanarwa dangane da yanayin kurakuren da aka tafka akan zaɓen. Yayin da ya ƙara da cewa ya ce an yi kurakurai da yawa, saboda haka inconclusive za ta iya maye gurbi. Sannan baya ga haka ya ƙara da cewar lallai akwai kurakurai da aka tafka, kuma dukkan wanda suke tunanin cewar sun yi nasara, idan aka ci gaba da bincike hakan zai iya tabbatar da asalin gaskiyan al'amari. A ɓangare guda kuwa wasu da yawa kan yin tsokaci tare da faɗan albarkatan bakinsu dangane da yanayin zaɓen. Sai kuma hankali ne kan iya tashi ta wani ɓangare, kamar yadda wato 'yan jam'iyyar NNPC a Madugu Kwankwasiya kenan tare da wato yaron nashi gwamna, wadda zaɓaɓɓen gwamna Abba Kabir Yusuf, wadda aka bayyana matakin sunansa a matakin wadda ya ci wato kujerar ta gwamna. Sai dai harka wannan lokaci dai ana ta tangal-tangal dangane da wato yanayin kujerar. Yayin da ake tunanin cewar akwai wato lauje cikin naɗi dangane da bayanai da kuma shi wato gwamnan yayi dangane da yanayin zaɓen. Domin ko harka wannan lokacin alama na nuna cewar za a iya maka abun a kotu, kuma kamar ma ana cikin kotun don jin galin yadda abun yake kasancewa kamar yadda aka wato kasantar da zaɓen. Duk da cewar suna da shaidu kaca-kaca, gashi suna nunawa, shi Kwankwaso yana nuna shaidu sa na tabbacin cewar lalle wato gwamnan nashi ya ci, haka kuma shi ma gwamnan yake nuna wato shaidu da kuma tabbacin zaɓe ya yi kyau. Da a nasu ɓangaren APC suna ba da bayanai ne kala-kala kamar yadda shi gwamnan ya sanar. To ku ci gaba da bibiyan mu dai, za mu ci gaba da kawo muku inda aka tsaya da kuma ko jin ya aka haifu a ragaya.